Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu mu tattauna game da miyagun har-haren da Ukraine ta kai wa Rasha a cikin dare, inda a dare ɗaya Ukraine ta harba Rasha makamai masu linzami ko jirage marasa matuƙa ɗaiɗai har guda 500 a cikin dare. Haka rahoton ya zo a kafin yaɗa labarai. A yanzu haka da nake magana, Ukraine ta kai hari mai girma, hari mafi muni wanda aka kai wa Rasha a cikin wannan shekarar. Kamfanin dillancin labaran Rasha TASS shine na kalto wannan labari a ran Lahadi, inda ya tabbatar da cewa, ma'ana a yau ɗin nan kenan, akalla mutane uku sun mutu a kusa da birnin Moscow bayan da Ukraine ta harba jirage sama da, wato jirage marasa matuƙa sama da 500 a cikin dare. Moscow ta ce wannan shine hari mafi muni sama da shekara ɗaya wanda Ukraine ta yi nasarar kaiwa, ta taɓa kaiwa akan biranen Rasha. In uwa masu kallo, Allah muku rahama, muna da wato masaniyar abin da Rasha ta yi wa Ukraine kwana-kwanan nan, inda Rasha din a ranar Juma'a da ta gabata, rahotanni suka fito, Zelensky ya halarci wani babban gini inda ya Allah wadai da abin da Rasha ta yi, ya sanya fulawoyi akan wato wasu baraguzai ko wasu sassa na wannan gini domin girmama mutanen da suka mutu a wannan waje sakamakon miyagun har Rasha, wanda muka ambaci cewa Rasha ta harba wa Ukraine tsakanin yini da dare makami mai linzami sama da guda 1500, sama da 1500, 1531. Mun ambaci cewa a cikin dare kadai ta harba guda ɗari nawa ne? 731 a yini, farkon yini, a farkon yini na cikin dare ne ta harba guda 731, a farkon yini kuma ta harba guda 800, wanda hakan ya bayi ga, a daidai da abin da Ukraine ta fitar, ya bayi ga mutuwar mutane guda 25 tare da raunata mutane da adadin sai kai mutum 57. Tun a lokacin muka ce Ukraine ta lashe takobin sai ta ɗauki fansa, kuma an kai hari akan wata matatar man fetur ta Rasha. Sai dai an kalli wannan a matsayin ba wani da wato cikakken martani bane. An sa ido a ga wani irin martani ne Ukraine za ta yi wa Rasha, domin harin ta'addancin Rasha akan Ukraine ya yi girma sosai, ya bai ga mutuwar mutane fararen hula. Rasha ta yi abin da dole ne za ta fusata Ukraine, kuma Ukraine din za ta so ta ɗauki fansa, kuma Trump zai ƙara ɗaukar matakai, Amurka za ta ƙara dawowa bayan Ukraine, ta ƙara ƙarfafa ta da abin da za ta ba Rasha mamaki. A ƙarshe dai, musamman zan ce Turai irin su Faransa da sauransu, waɗanda su suke kan gaba wajen, ko in ce suke da sha'awar ci gaba da yaƙin. A taƙaice dai, Ukraine ta yi martani inda ta harba maka jirage marasa matuƙa da har guda 500 akan Rasha. Jirage marasa matuƙa guda 500 cikin dare ba ƙananan wato makamai bane aka harba. Kuma wannan martanin muna gani wato counter, me ake cewa, response ne, counter response ne. Kamar me zan ce kenan, martani ne na ɗaukar fansa, martani ne na ɗaukar fansa. Za mu iya kiransa da suna counter response ko kuma counter strike, za mu iya kiransa da haka. Kamar wato martani ne, hari ne da aka yi na ɗaukar fansar abin da aka yi wa ita Ukraine ɗin. Yanzu Ukraine ta ɗauki fansa akan janibi ɗaya, saura janibi ɗaya. Rasha da ta tashi ta harba cikin dare, ta harba cikin yini, yayin da Ukraine ta harba nata cikin dare. Ba shakka harin cikin dare ya fi tasiri a lokacin da mutane ke bacci sama da na cikin yini. Da haka yanzu abin da ya rage, Ukraine ta kai harba makamai masu yawa akan Rasha a cikin yini. Wataƙila Ukraine za ta so yadda Rasha ta harba mata da yawa a cikin yini sama da na cikin dare, ita ma ta ƙara adadin bayan haka. Bari mu duba mu ga wani tasiri wannan hari da aka kai cikin dare a kan birnin Rasha. Rahotanni na cewa a birnin Mytishchi da ke arewa maso gabashi na Moscow an kashe akalla mutum biyu sakamakon wannan hari. Hakan ya bayo bayan ya samo asali da sakamakon wato wasu tarkace na jirage marasa matuƙa waɗanda aka lalata suka faɗo kan wani gida wanda ake gina, wato incomplete building ne. To a gurin ne wannan wuta ta tashi, wanda hakan ya bai ga mutuwar waɗannan mutum biyu, kamar da wato bayanan suka nuna daga wato kafin yaɗa labarai na Rasha. Haka zalika rahotannin na cewa akalla mutum 12 ne harin ya raunata a wato Moscow, babban birnin Rasha, daga ciki har da wasu ma'aikatan gini guda biyu a waɗanda suke aiki a wata matatar man fetur. To yawa masu kallo, Allah muku rama, haka Ukraine ta kai wannan mummunan farmaki akan Rasha, ta rama wato harin ta'addancin da Rasha ta yi mata, ita ma ta yi mata harin ta'addanci makamancin nata. An samu asarar rayuka da rayuka, sai dai kamar da kuke gani, rayukan da aka rasa ta ɓangaren Ukraine mutum 25, daidai da abin da aka faɗi. Ita kuma Rasha, daidai da abin da ta faɗa in ba ta ƙarya ba, mutum biyu ne aka kashe, sai kuma mutane da aka ce mutum 12, yayin da su kuma can aka wato raunata mutum 57. Ba shakka Zelensky ya cika alkawarin abin da yawa Rasha barazana. Ba a zaci cewa Ukraine za ta iya ƙarfin hali ta yi wa Rasha martani a irin wannan lokacin, a wannan yanayin da ake ganin Amurka kamar ta rage tallafa Ukraine, kuma ita ma tana ta fama da kanta sakamakon yaƙin ta da Iran. Amma a irin wannan lokacin, wato Ukraine ta nuna jarumta, ta kai wannan martani a cikin wannan yanayi ga Rasha kamar da kuke gani. Wato wajibi ne Rasha ta sassauta, ta rage girman kai, ta sassauta a cikin wato bukatunta domin su samu wato lafiyayyar matsaya tsakaninta da Ukraine. Duk da yake Ukraine duk abin da take cinne ne na ƙasashen Turai, to amma wasu abubuwan na Rasha ita ma akwai fankama da girman kai da nuna cewa ita ce isasshiya, ba isa a taka ta ba. To kuma gashi Allah yana nuna mata iko. Ku duba yadda yaƙin nan ya ɗauki shekaru sama da shekaru 4 ana yi. Ai da Rasha ta zaci cewa za ta murƙushe Ukraine da cikin ƙanƙanin lokaci, amma kuma sai gashi Ukraine ɗin tana nema ta zamewa Rasha ɗan hakin da karena. To amma bari mu koma mu nazarci wani tasiri harin Ukraine ya akan Rasha. Kamar da rahotannin ke ambata, ita kanta ma'aikatar tsaron Rasha ta yi ikirari dai da wannan hari kamar da muka ambata muku. Ta tabbatar da cewa hari ne mafi muni, ta girgiza matuƙa, ya aka yi Ukraine ta iya harba mata makamai masu linzami guda 500 cikin dare a lokaci ɗaya. Rasha ta ɗan girgiza da wannan magana ta gaskiya, musamman har-haren da Rasha ta kai a sassa daban-daban da suka shafi Ukraine. Ana ganin wasu sassa ne na makamai, wasu sassa ne na tsaro, ya aka ta iya wannan harin? Wannan ya nuna cewa wato Ukraine ta fara zamewa Rasha ɗan hakin da karena. To amma Rasha ɗin da ke goga ce, ta yi abin da ya ba wa Ukraine da ma duniya gaba ki mamaki. Shine ma'aikatar tsaron Rasha ta ce ta kame duka jirage marasa matuƙa wanda Ukraine ta harba mata guda 556 cikin dare, babu ƙwaya ɗaya da ya ci nasarar faɗawa. Lallai Rasha ta isa a jinjina mata, kuma ta isa ƙasar irin Amurka ta riƙa jin tsoronta. Rasha ta zama goga, gogar da ta wuce tunanin masu tunani. A ce an harba maki jirage marasa matuƙa guda 556, amma kuma babu ɗaya da ya dira akan ƙasa. Sannan da aka tashi harbawa a sassa daban-daban aka raba, amma duka sai da Rasha ta kakkaɓo waɗannan jirage daga sararin samaniyar ta, ta kame su. Da bambanci tsakanin ta lalata da ta kame. Kamar da rahoton ya ambata cewa ta kama jirage marasa matuƙa sama da guda 120. Su waɗannan sun zama ganima, wata ran da su Rasha za ta amfani ta antaya su kan Ukraine. Da haka Rasha ta nuna bajinta matuƙa, ta nuna ƙwarewa da ƙarfin tsaron sararin samaniyarta. Kuma wannan abin da Rasha ta yi na kakkaɓo waɗannan, lalata waɗannan jirage guda 556 da kama wasu, ba wai Ukraine ba, Amerika ba sai ta girgiza da lamarin Rasha. Amerika za ta riƙa jin tsoron, za ta ƙara jin tsoron shiga yaƙi da Rasha, saboda irin wannan tsaron da Rasha ta nuna tana da shi ya nuna cewa tana da shirin da ba za a iya cin mata yanda ake zato ba. To saboda haka idan haka ne, menene haddasa ɓarna har aka samu mutuwar wasu mutane? A cewar ma'aikatar tsaron Rasha, baraguzan da suka faɗo ne akan wani gini a wani ƙauye. Wannan baraguzan ne suka sa ginin ya kama da wuta, wasu mutane huɗu da ke wajen suka samu raunata. Haka zalika jirgi marasa matuƙi wani wanda aka lalata ya faɗa kan wasu gine-gine waɗanda gurin na fararen hula a garin Istra da ke yammacin ƙasar, sai gashi hakan ya ɗan haddasa wato waɗancan raunuka da aka samu, kama da rahoton TASS na ƙasar Rasha ya tabbatar. Haka zalika ma'aikatar tsaron ta Rasha ta tabbatar da cewa wasu tarkacen jirage marasa matuƙa da aka lalata, wato wanda da Rasha ta lalata su ta kakkaɓo su a sararin samaniya, sun fada a filin jirgin saman Sheremetyevo, wanda shine cibiya ta jiragen sama mafi yawan jama'a a Rasha. Duk da cewa ba a samu wani rahoto wanda ya nuna cewa an samu mutuwar wani ko raunata wani ko lalacewar ta kadara ba, amma dai an samu faɗawa baraguzai cikin wannan filin jirgi. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, ku duba yadda har-haren Ukraine suka lalace a cikin samaniyar Rasha cikin ƙanƙanin lokaci. Babu abin da ya tasiri sai abin da aka lalata. To sai dai abin da muke cewa a juri kai ruwa rafi. Ba shakka idan aka ci gaba da haka, Ukraine tana iya samun wannan damar. Yau da gobe ana iya kai matakin da makaman nata za su iya faɗa. Da haka yaƙi ba alkhairi ba ne ba. Abin da ya kamata manya su yi, idan ka fi ƙarfin mutum, to kai ƙoƙari a rabu tun da mutunci. Kada tun yana kawo maka duka kana kaɗewa, wata ranka kasa tarewa, domin shi dai yaro da rarrafe kan tashi, ƙarami yana iya girma. To kai kuma babba, ran da girman ka faɗi zaka ji kunya, wanda shine irin abin da Amurka take gani yanzu a Iran. Ba abin mamaki ba ne wata Rasha ta ga haka a Ukraine. Sai dai in ka duba girman America, da ake cewa Moscow, wacce a duniya ba wata ƙasa da ta kai Rasha girma, ba wata ƙasa da take girman territory irin Rasha. Ka duba map ɗin duniya, babu wata ƙasa a duk duniya da ta kai Rasha girman territory. To amma ka duba ɓangaren Ukraine, za ka ga kamar wani ɗan ƙanƙanin tsibiri, ɗan ƙanƙanin guri ne na Rasha ya ɓangare, suka zo suka zama ƙasa mai cin gashin kai, kuma suke so su haɗe da Tarayyar Turai, suke so su haɗe da NATO. Ala ayi halin, ko ma dai menene ake ciki, ba za ka haɗa ƙarfin Ukraine da Rasha ba. Amma abin da ake gudu shine faɗuwar girma.
Ƙaramin abu, ƙarami ɗan hakin da ka rena, wata rana ya bada mamaki, yayi abin da maƙiyanka za su yi maka dariya. Amma dai ko menene zai faru, Rasha ita ce Rasha, Ukraine kuma tana nan a matsayin ƙaramin waje kamar da kuke gani. To sai dai ba shakka dole ne manya su ya girman su. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.